'Yan uwa, ko da ma 'yan uwa ba su ce ba, ni ma din ra'ayi na kenan cewa lalle ka faru. Wasu sun yi amfani da wannan daman sun yi maganganu masu nauyi wanda 'yan uwa, ko da ma 'yan uwa ba su ce ba, ni ma din ra'ayi na kenan cewa lalle wanda suka yi wannan maganganun dole ɗayan abu biyu, babu na uku. Na ukun shine a bar su da Allah kuma a je wajen shari'a. Duk za a biyun tare, shine na ukun. Majmu'ul isnaini huwa thalithu. Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi ɗin, su fito da shi su nuna wa duniya. Idan ba haka ba, to su janye maganan, su ce kuskure suka yi, mantuwa suka yi, sahau ne ya kama su, ba su labari aka yi ba, su ɗauka, sun ɗauka gaskiya ne wanda ya faɗa masu. Duk abin da za su faɗa dai na uzuri, su ba da uzuri, su janye magana da suka yi ɗin. Idan ba ɗayan wannan, to an bar su da Allah a tsakanin wannan bawa da Allah, kuma masu haƙƙi za su tafi kotu. Abin da ya sa aka ce an bari da Allah shine ba dole in an je kotu kila zai dinga ɗaukan lokaci, kila za a shekara, shekara ɗaya, biyu, kila, Allahu alam. Kuma mu ba san mu ba ne mu tsaya a kotu tare da kowa a duniya, kotun ɗan adam. Wallahi ba abin da muke so ba ne. Amma da yake ya shafi addinin al'umma, ya shafi al'umma, ya wuce matsalan mutum ɗaya, matsala ce ta al'umma. To watan na ce matsala ta al'umma, watan wa za mu yadda da shi mu karɓi addininmu daga wajensa? Idan yana fitowa yana ce mana a yaƙi waɗannan mutane misali, ko yana faɗa da su, amma yana komawa ta baya yana ba su kariya, to wannan ba za mu karɓi addininmu a wajensa ba, kha'ini ne. Ko idan zai tsaya ya ce mana wallahi tallahi ya yi kaza kaza kaza, ina da hujja, ina da shi, yana wajena, kuma ya ƙi fitowa da shi, to wannan ba za mu karɓi addinin mu a wajensa ba. Ko matsala ce ta ba matsalan ƙungiya ba ne yanda wasu ke maidawa, 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza, wallahi ba su da alaka da wannan matsala ce. Dan waɗannan abubuwan da suka faru sun ƙara fahimtar da mu cewan shi gaskiya yana nan tare da mutane a ko'ina. Za a sami mai gaskiya cikin kowace jama'a, za a sami mara gaskiya cikin kowace jama'a. Don haka maganar da muke faɗa na muke yawan faɗi na alfirkatun najiya, cewa ba wata ƙungiya ce mai rijista, mai adireshi ko mai alamun membobi iri kaza ba, jama'a ne cikin kowace tsawa'if na musulunci suna nan wanda suke neman gaskiya duk inda take su yi riko da ita, su ne wannan alfirkatun najiya. To wannan kwanakin nan mun ƙara fahimtar wannan, yadda za a ga kamar abubuwa da yawa na saɓani da abubuwa musamman a social media suna faruwa, amma a haƙiƙa a ƙarƙashin ƙasa kuma suna ƙarfafan komawan haɗuwan al'umma ne akan abin da shine daidai. Domin gaskiyan magana, da yawa daga malamai, don in adalci, da yawa daga malamai wanda suke tare da mai wancan magana a fahimta ɗaya, da yawa daga cikinsu, da yawa daga manyan malamai sun kira ni a waya, wasunsu sun yi magana na ya iso gare ni na barrantansu daga irin wannan aikin, na barrantansu da damuwansu. Saboda haka ma'ana suna tare da gaskiya inda suka same ta, ba don suna tare da ni ba a fahimta ta. Akwai wanda ya gaya min a cikinsu, duk da bambanci na da kai a cikin fahimta, amma gaskiya sunanta gaskiya. Da saboda haka lallai za mu yi wannan. Sannan ƙarin abin da za mu yi har yanzu, mun nemi kafofin abin da za mu yi har yanzu, mun nemi kafofin sadarwa su mana retrieving, don an ce an yi maganganu na ko wayata kuma sanannu ne. To wayoyin nawa za su yi mana retrieving duk wayoyin da na yi a cikin wannan matsalar duka, kuma za mu yaɗa wa duniya, za mu yaɗa wa duniya, za su fito mana da su, kuma za mu yaɗa da yaddan waɗanda ne wayan da su. Ɗaya daga ciki har na nemi izinin shi, dan ni da mutum biyu kaɗai na waya, nake waya. Ɗaya wani jagoran addini ne, ɗaya wani ɗan kasuwa ne. To ɗaya har na riga na nemi izininsa, da haka an riga an fara aikin retrieving ɗin, fitowa da shi daga kafan sadarwa ɗin. Za a fito da magana da muka yi ɗin, kuma za a bar wa duniya, za a sakin wa duniya duka.
Dukansu maganganun da na yi a kan wannan ba babin kare kai ba ne wannan, kamar yadda na ce, babin al'umma ta san wa za ta ɗauki addininta. Matsala ce hassasa ƙwarai. Ina ganin wannan kujeran ba ta cancanci wanda zai wannan abin, to bai cancanci wannan kujeran ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
To jama'a da ke sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK, ga zancen da Prof Ibrahim Makari ya yi a yau kan zancen da ke faruwa da muke neman mu shiga ciki muga cewa Allah ya yarda an samu sasanci a haka. To amma Prof Sheikh Ibrahim Makari ya wulga challenge wai wannan zance gaskiya shi an je kotu, ko kuma Dr. Abdallah Gadon Kaya kawai ya fito ya zo ya janye wannan magana da ya yi da yake cewa suna da recording ɗinsa. To wani yadda yake sauraron mu a yau bai sani ba, ba zai gane wani magana ne wani magana aka yi ba. Magana ne wanda shi Dr. Abdallah Gadon Kaya ya yi a kan Prof Ibrahim Makari da ya ce wai suna da audio ɗin da shi Prof Ibrahim Makari an samu waɗanda suke ɓata, suke zagi, astaghfirullah lazim, suke ɓata, suke munanan kalamu akan shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke sake baki akan shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da aka kama su za a yi musu hukunci. Amma shi Prof Ibrahim Makari ya kira ta ƙasa, bi ma'ana yake roƙon gafara a sake su, yake ba da haƙuri, suna da wannan recording ɗin. To shi Doctor, sunan shi ga Prof Ibrahim Makari yana ganin cewa wai wannan ababa ɓata suna ne, kuma wanda zai irin wayannan abu bai cancanci ya zauna a wannan kujera na limamin Abuja ba. Shi yasa shi kuma yana wulga musu challenge, abu biyu ne kawai za a yi, innama a fito da wannan audio ɗin, ko kuma shi kan kansa zai je ya retrieve ababen da ke cikin audio ɗin, phone ɗinsa da wayanda suka yi waya da shi, ya zo ya saka kan shafi, kan Facebook. Kuma in an yi haka, da ikon Allah za mu ɗauko mu zo mu saka muku a nan kamar kan da muke saka muku labarai kuke ji, za mu yi muku haka. Amma ko kuma abu ɗaya ne, shi Dakta ya janye wannan maganganu da ya faɗa a kansa, ko kuma za a je kotu. To jama'a, Allah ya kiyaye mu ga haka, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa mu iya bakinmu a kan juna. Akwai wasu ababa in an gaya maka an ce ka yi, wani ya yi, baka tabbatar ba, shi yasa bai kamata mu zo muna faɗa ba. In an ce maka wani ya yi, wani ya yi, wani ya yi, akwai ƙarya da yawa. Wani zai iya zo ya maka ƙarya, ya ce wane kaza ya yi abu kaza. Wala Allah saboda kinsa, tsabar ƙiyayya da shi, shi ya ce maka sun yi. Amma in ka bincika ba yi ba, shi kawai ya kirkiro ya zo ya yi. Shi yasa an ce mutum baka ɗauka ka mai da shi authentic, ka mai da shi abin da wai za ka ɗauki ka naƙasar da ɗan uwanka. Innama face ka ji, face ka ji da kunnenka ko kuma ka gani mai shin yana yayi. A zamanin ga muna da waɗanda ke da murya, bi ma'ana akwai wanda zai iya zo yana magana. Wallahi in ka ji muryansa za ka tsammani Sarki Zaki ya yi wannan magana. Za ka ji muryan saboda Allah ya ba su wani basiran kirkiran muryoyin mutane. Allah ya ba su irin waɗannan basira. To amma in kai ma wani ko kai ma wani bawan Allah irin wayannan ababa, wallahi muna mantuwa cewa kaman a kiyauma Allah ya kama mu. Balle ma zamanin nan muna gani da yawa, Allah baya jira da gaugawa. Duniya kake ganin sakamako. Tun duniya wallahi kana ganin sakamako kamun a je kiyauma. Shi yasa jama'a da ake sauraron mu, gaskiya wannan abu ya faru ne ga Dr.
Abdullah Gadon Kaya da kuma Prof Ibrahim Makari. Amma kashedi ne ga ni da kai, kashedi ne ga mu duka, mu iya bakinmu, mu bar jin an ce, an ce, an ce, wani ya ce, wani ya ce, ko kuma wani ya faɗi, ko wani ya yi. Wallahi bai kamata muna aiki da ita ba, saboda irin wayannan ababa tana fasa gida, tana ɓata zumunci. Shi yasa ko me ke ciki za mu zo muku da sauran labaran insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.